Bismillahi Rahmanir Rahim. Wata kishiyar kashi na biyu. Ciki ciki na ce masa ina kwana, da har yanzu haushinsa nake ji. Ya amsa min ba tare da ya kalle ni ba. A ɗakin boys na jiyo hayaniya da alama PS suke yi, tunda suna da TV a ɗakin. Nan suke yin game, duk da lokaci da yawa yana ɗauke ta saboda kar su shagala da wasa a ƙi karatu. Amma weekend da dama aikin kenan, wani sa'in har da shi za su haɗu a falon su yi. Kicin na nufa dan na ga sun kwashe kayan kan dining. A roba na tarar da dankali a cikin ruwa an yanka shi. Na san Amna ce ta ajiye min, tunda ta san na fi son dankalin da aka kwashe daga wuta. Nan da nan na mai da dankalin da suka yi suya na zuba, kafin na ɗebo ƙwai guda uku na fasa tare da zuba abubuwan da nake da buƙata a ciki. Ina kwashe dankalin na mai da wani fan ɗin na soya ƙwai. Scramble nai, dan ban fiye son mai fefe ba. Na juya akan plate ɗin chips ɗina, na zuba ketchup, na fito. Ta gabansa na wuce ina juya jiki tare da baza masa ƙamshin turarurrukan da na fesa. Ai kuwa na ji yadda ya ja numfashi da ajiyar zuciya. Ina kuma jin idanunsa a kaina har na zauna akan dining. Amma kafin na juyo ya ɗauke idonsa. Na girgiza kai ina sake ci gaba da mamakin Bashir a raina. Haka na ja kayan tina na haɗa, ina ci ina ɗan kallon drama da ake a TV. Har na gama ci babu wanda ya leƙo a yaran. Gogan ma ana ta latsa kwamfuta kamar bai san an yi ɗigona a falon ba. Sai na taso na dawo cikin falon. Na nemi three-seater da ke fuskantar shi, na karkace nima ina latsa wayata. WhatsApp na shiga, group ɗinmu na secondary school. A kuwa na tarar da chat bila adadin. Ban samu damar bi ba, saboda wasu ne suka ƙara shigowa. Sai kuwa na fara bi daga nan. Ban karanta message ɗin mutum huɗu ba, na fuskanci dalilin uban wannan message ɗin da ake yi. Ashe Lebo za a yi wa kishiya, wata Lebo prefect ɗinmu da muke makaranta. Kuma abin daɗin, ƙanwar ɗaya daga cikin 'yan ajin namu ta hannun damar ta za a auro mata. Ta san mijin zai yi aure, amma bata san yarinyar ba. Sai yau da ta je karɓar lefen ƙanwar ƙawarta, ta ga dangin mijinta ne suka kawo lefen. A ban san lokacin da na sheƙe da wata muguwar dariya ba har ina ƙwarewa, wadda ta sa baban Ali ya ɗago ya zuba min ido. Ya san ma'usarai, tabbas mugunta ta gano, shine dalilin wannan dariya. Bai gama tunanin ba kuwa na fara voice note har lokacin ina dariya. Na ce alhamdulillah, layi ya fara ja ashe. To Allah ya ƙara mazajen mu buɗi su ta auren ƙannenmu. Na tura ina sake sheƙewa da wata dariyar, gani yadda Safiya Sani Lebo ke ta kumfar baki da ɗaukan alwashi kala-kala. Ita ma yaya amarya Zulaiha Balaraba tana aiko mata da nata. Masifar da Safiya take sai ta tuna min da lokacin da za a yi min tawa kishiyar. Mun haɗu gurin get together da ban yi niyyar zuwa ba, saboda a lokacin bana cikin nutsuwa. A kallo ɗaya za a gane damuwar da nake ciki duna har gitse. Na tuna yadda ta saka ni a loko tana min wa'azi. Wallahi Asma'u kin bani mamaki, kin kuma ɓata wayanki. Kamar wadda bata san Allah ba. Duk ina karatun Islamiyya da kika yi. Kin karanta Ƙur'ani tsaf, kin haddace da fassara, amma kina nema ki kasa aiki da shi? Ƙarin auren nan kin san umarni ne na Ubangiji. In har namiji na da hali da biyu aka ce ya fara, sai dai in ba zai iya adalci ba. Ko kina so ki ce Bashir ba adali ba ne? Sannan ma ki aiki ji daɗinki, ko ba komai kin san wadda za a auro miki. Kin san ta ciki da bai, ba ki da fargaba a zo a tarwatsa miki gida, tunda ai Amira kusan tarbiyyar ki ce ma. Haka matan nan ta dage tana min wa'azi, har na sauke ta akan layin gidanta muka yi sallama. Na wuce a raina ina addu'ar insha Allahu ita ma sai an mata taji inda daɗi. Ni fa a lokacin duk wanda ya bani haƙuri sai na masa addu'ar Allah ya sa shi ma a masa. Kuma alhamdulillah gashi tana karɓuwa kuwa. Wani mulmulelan ashar ta danno min bayan ta ji voice note ɗin da na tura. Nan kuwa na samu nayi, na ci gaba da kunna ta. Kankace me, faɗa ya bar kan yaya amarya ya dawo kaina. Har tana cewa ƙila da ni aka haɗa baki, na ce oho dai, aikin gama ya gama, biki saura sati 2. Wannan nishaɗi ya mantar da ni wanzuwar baban Ali a gurin, har wajen 12, sannan yara suka fito muka ci gaba da sabgoginmu. Gaba ɗaya dai haka muka cinye weekend ɗin ba daɗi a tsakaninmu, wanda muka koma aiki. Ofis ɗinsa ya fi kusa da makarantar yara, don haka kullum shi yake fita da su. Ni kuma tunda ina riga shi tashi, sai na biya na ɗebo su. Amma yau bayan mun fito gaba ɗaya, har Ahmad ya kama handle zai buɗe gaban mota, ya dakatar da su, ya ce ku je mamun ku ce za ta kai ku. Na yi sororo ina kallonsa, a raina na ce me haka to? Su ko yara suka ɗauki murna, don dama kullum mitar su, yawancin abokan su momin su ce take kawo su school. Dalilin ma da yasa na dawo ina ɗauko su kenan. Dan da shi yake haɗawa duka. Tafiya ta ƙaru, Haka ne ta sauri gudun kada na makara. Na samu na ajiye su, amma duk da haka sai da na yi latti. Dan school ɗin tana gaba da ofis ɗina, in na je sai na dawo baya. Shi kuma yana gaba da makarantarsu, dole sai ya wuce ta zai je nasa ofis ɗin. Wuni ne ina mamaki, wato duk sati da sabon salon da zai bullo da shi. Allah dai ya kyauta. A daddafa muka cinye satin, kullum kuwa sai na makara. Dan kafin na kai su na jiyo traffic ta fara haɗuwa. Abin takaicin wani sa'in za mu haɗu a hanya, har hon zai min idan na tsaya ajiye su ya wuce. Abin na ƙona min rai, kuma na yi alƙawarin ba zan masa magana ba ko na tambayi dalilin da yasa yake haka. Na san dai duk take-taken neman fitina ne, in tanka su samu na yi da ni a dangi. To an daina. Muna haka weekend ya zagayo, wannan karan ma yaransa ya ɗiba suka fita yawon su. Abin da ya rage min haushi, ranar Saturday wuni ne ina rama baccin gajiyar sati da nai. Ranar Sunday kuma fita muka yi da matan layi. Dama muna haka once in a month. Za mu haɗa picnic, mu je beach a ɗan warware takaicin namiji, mu shaƙi iskar duniya. To wannan Lahadin ma can muka wuni. Dan a gida na fita na ba su, muka dawo kusan lokaci ɗaya. Yadda Bashir ya tsime, haka ni ma na tsime, na fita a sabgarsa sam, tunda haka yake buƙata. Ina jinsa zai raba dare yana waya da amaryarsa, har yanzu yana ce mata ta yi haƙuri, ta kusa dawowa kusa da shi. Wani lokacin in ji haushi, wani sa'in kuma ne mamaki. Kai, namiji a dai bar shi kawai. A da idan aka ce min Bashir zai sake kallon wata mace da sunan soyayya, zan ce ƙarya ne. Amma daga sanda ya koya min hankali, ko ji ne mace na shan alwashi akan namiji, nakan dakatar da ita. Don tabbas akan Bashir, na sake yarda da aka ce namiji ba ɗan goyo ba ne. Ranar Laraba na tashi da ciwon kan da ya saukar min da zazzaɓi. Ina naɗa akan gado har Bashir ya fita masallaci. A zaune na iya yin sallah, ina idarwa na koma kan gado na naɗe, har ya dawo ya fara shirye-shiryen fita ofis. Duda ya ganni a kwance, which is unusual. Hakan bai sa ya tambaye ni dalili ba. Abin da ya matuƙar ƙona min rai, a ce har mun kai matsayin haka kamar wasu maƙiya. To wai duk me ya zafi ne? Sai da ya gama shirinsa tsaf sannan ya kalle ni. Yau ba za ki je aiki ba kenan? Sai ki tashi ki miƙa su kar su makara. Ya sa kai ya fice daga ɗakin. Wasu hawayen baƙin ciki suka fara tsera a fuskata. Idan Bashir ya gaji da zama da ni, gara ya fito ya faɗa min. Ya fi wannan kisan mummuƙen da yake min. Shigowar Jafar ya sa ni share hawayena. Ya matso kusa da ni yana cewa, "Mami, mun shirya fa, ko Abi ne zai kai mu yau?" Cikin muryata ta kuka da ta fara rishewa, na ce masa, "Ku je maza ku bi shi, ba ni da lafiya, Jafar." Nan da nan fuskar yaron ta canza zuwa tausayi. Ya ce, "Sorry mami, kin sha magani to? Bari na haɗo miki breakfast. To Abi ba zai kai ki asibiti ba?" Dole na ƙirƙiro murmushin dole na ce, "It's not that serious, Jafar. Kaina ne yake ciwo. Na san stress ne, da na ɗan ƙara huta zai daina. Maza ku tafi, and don't tell your brothers. Ku wuce makaranta kawai. Allah ya muku albarka. Allah ya ba da ilimi mai amfani." Na ƙarasa ina dafe kaina. Ya amsa da, "Amin mami, Allah ya baki lafiya. Bye, love you." Ya mun peck a goshi, ya fita da sauri. Dan su kansu kwana biyu ba wani gane kan abin suke ba. Yana fita na miƙe da kyar na tsaya a bakin windo ina hangen su. Shi ya gaya musu Abi ne zai kai su. Don haka suka fita da sauri, don har ya gama shan tea ya fita, ya ma kunna mota. Da ido ya bi su ganin sun jere masa a gaba. Cike da baƙin muskilancin sai ce, "Ya dai? Kun zo kun mun layi a gaba." "Abi, mami ce ta ce kai zaka kai mu, ba ta da lafiya," cewar Jafar. Sai da gabansa ya faɗi jin ba ta da lafiya. Dan ciwon Asma'u ba abu ne mai sauƙi ba. Irin mutanen nan ne da suke daɗewa ba su yi ciwo ba. Amma idan ya kwantar da su kamar ba za su yi rai ba. Har ya yi niyyar ya koma ji me yake damunta, sai wata zuciya ta ce mishi ƙila jan attention ɗinsa take. Shi yasa ta yi kwance ta ce musu ba ta da lafiya. Dan Asma'u ta iya pretending, ya san ta sarai. Dan haka ya ƙara gimtse fuska tare da buɗe ƙofarsa ya shiga, ya ce, "Ku je ku ce mata ta zo ta kai ku, you are getting late." "Abi, kana ji fa ya ce ba ta da lafiya. Ba sai ka kai mu ba tun da hanyar zaka bi?" Farida ta faɗi, dan ita ‘yar gaba-gaba ce dama. Bai amsa ta ba, yawa mota saki ya ƙara gaba. Sai suka raka shi da idanu, kamar yadda nima mamakin sa ya nemi ya kashe ni a tsaye. Bashir dai shine haka? Bashir da na sani mai jaraba son ‘ya'ya da tattalinsu kamar kwai? To ko dai shiga tsakaninmu aka yi da Bashir ne? Hasabule suka shigo gidan gaba ɗaya suka zauna a falo, banda Abdallah da ya zarto ɗakin da nake. Yana gani na ya wullar da school bag ɗinsa ya taho da gudu, jikina ya sa kuka. Na san kukan me yake, Abdallah akwai son karatu, in dai ba ciwon gaske ba ne, Baya missing school. Sai na dinga bubuga bayansa da sigar rarrashi, yana ƙoƙarin in hana na hawayen fitowa.
Mami, kin ga Abi ya tafi ya bar mu ko? Kuma ya Jafar ya gaya masa baki da lafiya, amma ya tafi.
Ya faɗa in between tears. Sai na ja shi zuwa gefen gadon, don jin kaina yana daɗa sarawa, ga zazzaɓin na sake ruruwa. Ka daina kuka, sauri yake yana da meeting shi yasa.
Mami, ba fa yanzu ba ne, sai 10. Na je yana waya da Uncle Samuel ai.
Abdallah, ba na hana ka ba, idan babba ya faɗa maka magana ka daina jayayya.
Amma mami.
Shh, ya isa. Kira min Amna, sai na kira muku Uber ya kai ku. Na katse shi, don ba na son a ja magana da nisa. Ya fita ba jima Amna ta shigo, ita ma fuskarta da damuwa. Ki ɗauko wayata ki muku oda Uber. Ba zan iya driving ba, ba na jin daɗi. Na faɗa mata ina kaiwa kwance, jinjiri na ɗiba ta. Mami, ko mun tafi ma kafin mu je mun makara, ba za a buɗe mana gate ba. Sai dai ki waya ki faɗa ba za mu zo ba. Agogona na kalla. Tabbas kafin a samu Uber su tafi lokaci ya ƙure. Da haka na miƙa hannuna ta bani wayar. Lambar da suka tanada don bada wani uzuri na dialing da kyar. Tana ringing kaɗan suka amsa. Cikin muryata da ke nuna halin da nake ciki, na yi wa receptionist ɗin bayanin ba za su samu zuwa ba, ba ni da lafiya. Abinsu kuma ya yi tafiya. Ta min fatan samun sauƙi tare da cewa idan gobe ma babu mai kawo su, a yi musu registration da school bus, tunda tana zuwa har nan estate ɗin namu. Shabni na mamanta da zancen wata school bus, sai yanzu, da haka ba ɓata lokaci na ce ta yi kawai. Har na gama Amna na tsaye, bayan na ajiye waya ta ce, "Mami, in ka miki ko tea ne ki sha, sai ki sha paracetamol kafin Abi ya dawo ku je asibiti." Na gyaɗa mata kai. Ta fita ba daɗewa sai ga ta dawo da tray, ta ɗora tea da toasted bread da kuma paracetamol da ruwan roba. Da ɗaɗɗaya suka shigo suna min sannu, har sannan Amna na tsaye, sai da na shanye ta ɓallo min maganin na sha, na kwanta, sannan ta fita. Ko da na farka bayan azahar na ɗan ji daɗin jikina, don zazzaɓin ya sauka, sai dai ciwon kan da sauran jirin da nake ji. Wanka na lallaɓa ne na ɗauro alaula. A raina ina mamakin baban Ali da har yanzu kowa ya bai bugo ba ya ji sun tafi ko ba su tafi ba. A gun da na yi sallah na zauna, na ji an ƙwanƙwasa, na ba da izinin a shigo. Aliyu ya shigo da sallama, hannunsa ɗauke da babban tiren da suka ɗora abinci. Mami, kin tashi? Tun ɗazu muke ta leƙowa kina bacci. Na tashi yaya. Haka nake kiransa saboda ƙannensa su saba. Ina su Ahmad, na ji shiru. Na tambaye shi. Bacci suka kwanta bayan mun dawo daga masallaci. Maman Ruth ta shigo, muka ce mata kina bacci. Maman Ruth maƙociyar mu ce. Lallai an sami yadda ake so. Bacci yanzu? Me kuka dafa ne? Na faɗi ina jawo tray ɗin gabana. Irish porridge ne ya Amna ta miki. Mu kuma rice and beans muka ci da fish. Kwanan na buɗe, batan sai tururi yake da ƙamshi, kai ka ce wata babbar chef ce ta yi girkin. A plate na zuba wanda zan ci, muna ɗan hira da Aliyu har na gama, ya kwashe kayan ya fita. Sai ni ma na fito falo, duk da dauriya kawai nake. Amma kaina yana ciwo sosai. Ban ƙarasa zama akan kujera ba, wani irin jiri ya kwashe ni. Daga nan ban sake gane komai ba. Ni dai kawai na farka na ganni a kwance a gadon da na tabbata na asibiti ne. Bashir. Tun da ya bar gidan hankalinsa ya kasa kwanciya. Har ya kai gate ɗin estate ɗin ya jiyo da niyyar ɗaukan su. Sai kuma shaiɗaniyar zuciyarsa da take ingiza shi ta sake yi masa famfo. Har ya kai ofis yana tunanin sun taho ko ba su taho ba. Lokaci-lokaci yana duba mirror ko da zai hango su a bayansa. Amma shiru har ya wuce makarantar tasu. Yana shiga ofis bai zauna ba, ya kira layin makarantar ya tambaya ko sun zo. Nan matar ta sanar da shi madam ta kira ta ba da excuse. A haka ya ajiye wayar jiki a sanye, jin da gaske dai ba ta da lafiyar, ba lamɓo ba kamar yadda ya yi tunani. Da haka ya shiga aiki sukuku, babu kuzari, har sanda ya shiga meeting. Kamin su shiga ma ya ga kiran Amira, amma ya ƙi ɗagawa, don sai ya ji yana jin haushinta. Don ita ce ummul aba'isin da komai ma yake faruwa. Don yana sallah azahar da bai samu yayi ba sai ƙarfe 3. Bayan sun fito daga dogon meeting ɗin da suka share awoyi suna yi, wayarsa take ƙara. Dan ya manta bai saka ta a silent ba. Yana sallamewa wani kiran ya sake shigowa. Ya zaro ta a fusace, dan ya ayyana Amira ce kaɗai za ta yi masa irin wannan kiran mahaukatan. Sai dai ya cika da mamaki ganin namba Asma'u da ya saving da Ma'una a kan screen ɗin.
Bai kai ga ɗagawa ba ta yanke, kafin ya wani abu aka sake kira. Sai ya saurin dannawa don tabbas ya san ba lafiya. Murya Aliyu ce cikin kuka yake faɗin,
"Abi ka zo, mami ta yanke jiki ta faɗi, tun ɗazu ba ta motsi."
A sai ya ji kamar an saka guduma an bugi ƙwaƙwalwarsa. Asma'u ta faɗi? Me ya same ta? Inna lillahi. Ikon Allah ne kawai ya kawo shi gidan. Yana shiga tar da su a zagaye da ita suna ta kuka kamar waɗanda aka ce ta mutu. Ya matsa da sauri ya ɗago ta yana jijjiga ta. "Asma'u! Asma'u!" Ya shiga kiran sunanta. Danshin da ya ji a hannunsa da ya tallafo ta daga ƙasanta, ya saka shi ya duba gurin. Sai ya ga jini, wanda duba su lura da shi ba sai yanzu. Ai ko yaran suka sake ruɗiya da kuka, shi kansa dauri yayi ya ɗaga ta, tare da cewa Amna da Aliyu su je asibiti. Sauran yaran kuma su shiga gidan Maman Ruth kafin su dawo. Dan anti, amaryar ogansa da take flat ɗin da ke kallon nasu, ta tafi Zamfara garinsu bikin ƙanwata. Ba shi da nutsuwar da zai ja mota. Don haka yau Amna da kullum ya ga Asma'u ta bata driving sai yayi bala'i. To gashi yau ta masa rana. Ita kanta jikinta rawa yake, cikin ikon Allah dai suka ƙarasa asibitin don ba su da nisa sosai. A emergency aka karɓe ta. Bayan kusan awa ɗaya, Dr. Bolaji ya fito daga ɗakin da suka shiga da Asma'u. Ya yi wa Bashir alama da ya biyo shi ofis. Sai ya kalli Amna da Aliyu da fuskokinsu suka koɗe saboda kukan da suka sha. Ya ce, "Ku jira ni a nan ina zuwa." Sannan ya bi bayan Dr. Bolaji. Bayan ya nutsa a ofis ɗin Dr. Bolaji, ya kalle shi tare da turo masa takardun da ya gama rubutu. Stress da damuwa su suka haɗar mata har ya jawo jininta ya hau sosai, shi ne kuma ya sanadiyar fita cikin jikinta. Ga wannan, ka je ka kai famasi. Za su baka bil na kayan da aka yi amfani da su, sai ka karɓo waɗannan magungunan kuma. Allah ya taƙaita abin ma, amma ku kiyaye, faɗuwa irin wannan ko gaba zai iya jawo mata paralyze. Ba ma dai fatan haka. Dr. Bolaji ya faɗa cikin harshen Turanci, yana mai da kai ga takardun da ke gabansa. Kamar kazar da ta sha ruwan zafi, haka Bashir ya miƙe ya nufi famasi don karɓo magunguna. Sanda ya dawo ya tarar da nurse ta fito daga ɗakin da bedsheet a hannunta wanda ya ɓaci da jini da kuma kayan jikin Asma'un da suka kawo ta da su. Tambaya ta yadda za a yi da maganin ya, ta ce ya shiga da su ya ajiye, za ta dawo yanzu. Sai ya tura ƙofar ɗakin ya shiga. A ciki ya tarar da Aliyu da Amna kowannensu na share hawaye. Nan da nan shi ma ya ji hawayen da bai zata ba sun sauko masa. Shi kenan ya rasa bebin da bai ma san da shi ba. Allah ya ɗora Bashir jarabar son yara. A rayuwarsa shi dai yana son yara. Ya kasance shi bai ƙi a haifa masa yara 20 ba ma. Idan ya faɗi haka sai Asma'u ta yi dariya, ta ce, "Haba, sai ka ce akuya? In dai ba kuma mata huɗu za ka yi ba?" A lokacin yakan ce mata, "Ke za ki zama akuyar kuwa, ki ta zubo su, don kin san ni dai babu gurbin mace bayan ke a cikin rayuwata." Ko bayan da ta haifi 'yan biyu, Asma'un ta so ta yi planning. A ce wata yaran sun isa haka. Amma ya fita take ce idan ta yi koda bai sani ba bai yafe ba. Dan shi yana son ya ga ya tara zuri'a masu yawa. Kuma alhamdulillah yanzu Allah ya hore masa yana da yadda zai yi kula da su. Ya san ba za ta yi ba, shi yasa daɗewar da ta yi bayan 'yan biyun bai dame shi ba, ya san daga Allah ne. Bayan haka dama an ce idan shekaru suka fara ja, haihuwar ma tana ja baya, kuma Asma'u na kusan shekaru 33 ne yanzu. A hankali ya ajiye ledar akan durowa, don nas ta ce kar su motsi mai ƙarfin da zai sa ta farka. Ya ƙarasa gefen gadon yana kallon ta. Ta yi wani irin fresh, tana bacci kamar ba mai ciwo ba. Sai ya rankwafa a kanta tare da kissing ɗin goshinta. A cikin numfashin shi ya ce, "Get well soon, Ma'u. I'm so sorry for hurting you." Haka suka yi zaman kurame shi da yaran, kowa da tunanin abin da ya dame shi. Ba su ankara ba sai jin kiran sallar magariba suka yi. A sannan ya tuna aiko la'asar bai ba. Shi da Aliyu suka tafi masallaci har suka dawo kuma bata farka ba. Da haka cikin damuwa ya koma gurin likita ya gaya masa. Ba wata damuwa, mun yi mata allurar bacci ne don ta samu ta huta sosai jinin ya sauka. Za ta farka, amma sai zuwa cikin dare. Ka je kawai kai settling bills, babu buƙatar mai jinya, nurses ɗinmu za su kula da ita. Jiki a saɓule ya koma ɗakin. Gurin da su Aliyu suke ya kalla, ya ce su tashi su tafi gida. Abu ni zan kwana a nan, cewar Amna. A'a, ba a barin mai jinya. Mu tafi, da safe kafin ku tafi school sai mu biyo ku duba ta. Da kyar suka tafi har shi kansa, dan ji yake kamar ya sake zama. Sai dai tuna sun bar sauran yaran ya sa dole suka tafi bayan ya biya kuɗin duk abin da ya kamata a ce ya biya ɗin.
Kun ga irin waɗannan ma'auratan? Ba a shiga tsakaninsu. Duk wacce ta ce za ta shigo tsakaninsu, ƙaddara ma ƙaddara aure ta gifta ya ƙara wani auren, to amaryar ta tsaya a matsayinta. Don irin wannan shaƙuwar, Allah ne kaɗai yake iya raba ta. Da akwai cakwakiya fa, kuma tafiyar da akwai kallo. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.